Da shi ya kamata an bar shi haka nan. To wallahi matsalan a bada hujjan maulidi ya kamata ya zama shine wannan matsalan. Kuma yan uwa, ya kamata mu gane wani abu. Zamani ne abubuwa mawazin sun lalace. Kullum ina gaya ma yan uwa, watan in dai an zo zamanin da za a ce ana neman hujja akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan an faɗi a Kano ko? To ba mamaki a ce ana son hujjan maulidi. Watan wani ya ce shi ya duba alkur'ani gaba ɗaya bai ga inda aka ce a so manzon Allah ba. To wa kai shi dubawa ma? Wa kai shi dubawa? Shi ya tsaya yana bincike ne sai ya gani alkur'ani inda za a ce a so manzon Allah zai so manzon Allah? Me yasa bai ƙiyin bawali ba ya jira ya dinga nema a Qur'ani sai ya ga inda aka ce yayi bawali sannan zai fara? Misali, saboda bawali darura ne, in ka matse shi zaka mutu. San manzon Allah bai zama maka darura ba, bai ƙi shan ruwa ba ya ce yana neman nassi a Qur'ani sai ya ga inda aka ce a sha ruwa misali. Ai baka bukatan irin nassi akan waɗannan. A baka ga duk Qur'ani ba inda Allah subhanahu wataala ya ce ma iyaye ku so ƴaƴanku ba? Ai ba ayar da ta ce ma baba so ɗanka, babu a Qur'ani. Mama so ɗanki, babu. Sai dai ku an fusa kuma ahlikum naran, amma ba ku so su ba. Amma ƴaƴa so uku ana ce masu wa sainal insana bi walidayhi. Ko dan mene? Domin a ce ma baba ma ya so ɗan shi tahsilul hasil. To yan uwa, inda mun gane maulidi da ainihin ma'anansa, wallahi za mu gane maulidi ya fi ƙarfin hujja. Ba buƙatan a ce wai menene hujjan da yasa ake maulidi. Domin an ce maulidi murna da samuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko wannan murnan ai abu ne tabi'i jibilli. In dai kana son shi za ka yi murna idan munasaban haihuwan shi take wani. Shi yasa na sha faɗa wa mutane, wasu ba su son su ji na faɗa, amma gaskiya ne. Dole in dai mutum musulmi ne yayi maulidin manzon Allah, dole ne. In dai kana da'awar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to dole idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo, to dole ka yi murna. Idan aka ce munasabar haihuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kewayo ko ta kewayo, mutum ya ji baya murna, to wallahi tallahi ya binciki kanshi a can ƙarƙashin su Abu Lahabi, a ƙasan su ba ma a matsayin su ba, a ƙasan su ba a matsayin su ba. Don su Abu Lahabi aƙalla sun yi a ranan haihuwa, ko sun yi murna kuma murnan ya masu amfani. Hadisi ne a Bukhari, ko da mu'allaka ne, amma ta'aliqin Bukhari mun san matsayinsa, kuma balle ta'aliqin na Urwatu ibn Zubair, irsalin Urwatu ibn Zubair, shi ma mun san matsayin shi. Ya yi murna a ranar haihuwan, duk in litini ta kewayo sai Allah ya sauƙaƙa mashi azaba saboda murnan da ya yi na ranan. To kai a ce munasabar ta kewayo sai ka ji kawai kai ba abin da kake bakin ciki sai wannan ranan, yau munasabar haihuwar manzon Allah ta kewayo. Anya sura ka dan uwa, in dai mutum ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to dole in munasabar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kewayo, dole ya ji daɗi a zuciyar shi. Da ya ji daɗi ya yi maulidi. Amma jin daɗi kala kala ne. Ka san wani in ka aika mashi kyauta sai ya taso ya zo ya maka godiya. Wani bai da zai iya tasowa ya zo godiya ba, sai ya ba ɗan saƙon tukwici. Wani ba zai iya ba ɗan saƙon tukwici ba, amma za a ga alaman murna a zuciya, a fuskansa. Kowa gwargwadon imanin shi, gwargwadon matsayinsa. To wani in aka ce munasaban haihuwan sayyidina Rasulullahi ya zo, zai murna har ya aikata murna, har ya murna a aikace. Wani ko murnan nashi zai tsaya a baki kawai, kile ta karanta su ishiriniya, su dala'ilu da sauransu. Wani kuwa zai bar murnan shi a zuciyar shi ne, yana dai murna yana jin daɗi, amma murnan na zuci. Ina ganin wannan shine abun imani. Bayan nan kuma sai dai kufuru kuma, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ashe kaga maulidi ko murna, in muka gane ma'anan maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuwa kaifiya, yan uwa mu daina damuwa da kaifiya. Don da kan magana za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, annabi sahabbai ba sa murna da haihuwar manzo Allah ne, me yasa ba su yi ba? Watan wannan me wannan magana yana daidai da mutumin, exactly mutumin da zai ce maka sahabbai ba sa son alqur'ani. Na ba sa son alqur'ani. Dan mene? Domin ba su koyar da yara ba, a yi makaranta an tanaji yara ana koya masu karatun alkur'ani ba. Ko Sayyidina Rasulullahi yaushe ya taba cewa a tara yaran Madina ana koyar da su a wata makaranta karatun Alkur'ani mai girma? Amma mu yanzu muna da makarantu na karatun Qur'ani da makarantu na karatun sauran ilmoma daban-daban, kowane fanni ma da ranar karatun shi. Ko ba haka ba? Ashe in aka yi mutlaƙin umarni da abu, to akwai abin da naffaza shi, watan aikata shi, mutane suna da yanci su aikata ta kaifiyoyi, fuskoki daban-daban da suka zaɓen makawunansu. In ka so, in dai abin baka aikata haramun a cikin kaifiyan da ka aikata ba, shikenan abin da ka aikata yayi. An ce watan maulidi yayi, shikenan kai dan acaba ne, kana ɗaukan mutane daga Yola zuwa Jimeta naira 150, ka ce kawai ni a watan maulidi naira 50 50 zai riƙa ɗauka, ka yi maulidi. Kai ɗan kasuwa ne, kana sai da kaya a shago, watan maulidi ya zo, riƙyallan da kake siyarwa yaji naira 700, ka ce daga yau har wata ya ƙare yaji 550, ka yi maulidi. Ka sami kuɗi, ka je ka siyo abinci mai yawa da nama da kaji, ka dafa a gidanka, ka ciyar da iyalinka, murna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka yi maulidi. Shi dai kawai ka yi murna, ka nuna murnan naka, ka aikata ko ka faɗanta murnan naka ta kowace hanya. Amma a yi murna, a tara jama'a, a ciyar da abinci, a karanta ƙasidun yabo da makamantan wannan, to wani abu ne wanda aka fara shi da kafin Almalikul Muzaffar. Misali, Ibnu Jubair ya faɗa a cikin Arrahal. Ibnu Jubair ya zo kafin Malikul Muzaffar. Ya faɗa a cikin littafin shi Arrihal, yake cewa ya zo ya sami mutanen Madina duk ranar maulidi akan buɗe ƙofofin al-mudakhala sharifa, al-rawda sharifa, al-muwajaha, akan bubbuɗe ƙofofi mutane su ta ziyara. In an ce ranar maulidi yayi, ai ta ziyara. Sannan kuma a wasa'a masharifai jikokin Sayyidina Rasulullahi, a tanaji na abinci da sutura da kuɗi, a ta kai masu hadaya a wannan watan. A lokacin a can can da Al'arzaki mutum ne wanda ya rayu a karni na uku, watan cikin alqurunul khairiyya ɗin nan guda uku, ya kawo kissan yanda ake maulidi a Makka. Shi ya ce lokacin yanda suke yi, in watan maulidi ya yi, akan je inda aka haifi Sayyidina Rasulullahi, Arradmu ɗin nan, Darubnu Yusufa da Shehu ya faɗa, akan je wurin ai ta tabarruki, ana addu'a. Haka su magabata a wancan lokacin suke maulidi. Shi kenan, in suka yi wannan sun yi maulidi, za su je mahallu wiladatin Mustafa sallallahu alaihi wasallam su yi tawassuli da Allah subhanahu wataala da manzan Allah da wannan wurin ga Allah subhanahu wataala, su roki Allah subhanahu wataala. Zamanin Ibn Jubair, bayan nan da kamar karni uku, shi kuma ya ce ya zo ya tarar a Madina ga yanda ake yi: a ciyar da mutane, a ciyar da sharifai jikokin manzan Allah abinci, a buɗe muwajaha sharifa, mutane su ta ziyara. Almalikul Muzaffar, sirikin Salahuddin al-Ayyubi, shahararren malamin nan, bawan Allah salihi wanda Allah ya ɗaukaka addini da shi, har inji Ibnu Kathir, babban malamin ɗan izalan nan, ya faɗa a mujalladi na ƙarshe na Albidaya wan Nihaya. To har in jin shi ya faɗi wane ne Almalikul Muzaffar kuma ya yake maulidi. Kaji 30,000, ka 100,000 yake yankawa, raguna 30,000 in aka ce ranar maulidi ya zo, shanu 10,000. A taƙaice dai gaba ɗaya na kashe dinari 300,000 a maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk shekara. Dinari 300,000. Yanzu kai ka san dinari ɗaya ma nawa ne? Ina ji ya kai 10,000, to so 300,000 yake kashewa duk watan maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yanda yake yi shine yake irin wannan tara mutane. A babban malamin nan Ibnu Dihya, malamin hadisi, da ya wallafa mashi littafi At-Tanwir fi Maulidil Bashir Nadhir, lokacin da yake maulidin ana karantawa a wurin maulidin, wasu riwayan an ce a duk harafi ɗaya da ke cikin littafin ya biya shi da dinari ɗaya. Duk harafi ɗaya dinari ɗaya. Aka ƙirga haruffan littafin aka biya shi da adadinsu, watan hadaya, saboda wannan hidiman da ya yi. Ibnu Dihya babban malamin hadisi ne na wannan lokacin. Abin sha'awa, shugaban malaman duniya na wannan zamanin, ko ɗaya daga cikinsu, wanda in suka faɗi ana sallama masu. Watan ban hauka ne mutum yanzu ya ce maka maulidi ba hujja, bai da asali, hujja na shine kaza kaza. To hujjan nan naka, kai Allah ya yi ma wahayin shi, kai Allah ya yi ma ilhaman shi, ko kai kaɗai ka fara gane wannan hujjan? Me yasa su magabata har da su Ibnu Taymiyyah ka ba su gano hujjan nan da ka gano yau ba? Ya kamata ka tambayi kanka. Ko Abu Shamata Abu Shamata a wancan lokacin malamin Imamun Nawawi ne. Kuma abin sha'awa, a littafin shi da ya wallafa na inkarin biɗa, alba'ithu ala inkaril biɗi wal hawadithi, a cikin wannan littafin da yana faɗa da biɗa, yana yaƙin biɗa, a ciki ya faɗi cewa daga abubuwan da aka fara a wannan zamanin masu kyau shine irin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da almalikul muzaffar yake yi. Ya bayanin yadda ake maulidin, ya ce hujjan shi kuwa wannan abin yana shigar da soyayyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zuciyar mutane. Shi ko sayyidina Rasulullahi ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyyikum. Sai ya ce ya gano hujja a nan wurin. Sai kai ka zo ka ce ai ni ko kaɗan ban ga hujja a wurin ba. Ai laifin naka ne. Ka tunkirul ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'mal ma'i min saqami. Ba ka da idan ganin hujjan ne, ko ba haka ba? Idan ka ne bai kai ya ga hujjan ba, shi yasa baka gani ba. Ba wai dan ba hujjan a wurin bane. Muhammadu ibn Abdullahi ibn al-Hajj shi ma ya ce ya samu ma maulidi hujja a cikin hadisin. Ya ce irin wannan maulidin da ake yi za a iya gano mashi hujja, a samo mashi hujja a cikin hadisin zaka yawmun wulidtu fihi. Ibn al-Hajj ya rayu bayan Abu Shamata da kaɗan, ya rasu hijira na shekara 714. Alfasi al-Maghribi ya ce ya samu ma maulidi hujja a hadisin zaka yawmun wulidtu fihi. Watan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi dan me yake azumtar ranar Litini, ya ce ai rana ne da aka haife ni. Sai a ce dan me kai ba za ka yi azumi ba? Wannan me wannan maganan kamar mutumin da yanzu a tafi yaƙi sai ya ce dan me ba za ka hau doki ba? Ai jihadi addini ne, manzan Allah kuma a doki ya jihadi, dan me za ku shiga igwa? Ji maganan banza. Dan me za ku ɗauki jirgin yaƙi ku ce za ku yaƙi da jirgi, alhali Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ne. Ribatul khayl Allah ya ce ɗaurarrun dawaki. Eh, ko ya ce maka a'a, ai manzan Allah ya ce alkhairu ma'qudun fi nawasi alkhairu ila yawmil qiyamati, saboda haka da doki dole za a yi jihadi. Allah yaya wannan mutumin me sunan shi? Mahaukaci, sai psychiatric, ko ba haka ba? Na saboda haka yan uwa, a wannan jahilci ne. Shi in aka ce an yi murna, hanyoyin nuna murna kuma ba a ƙayyade an ce sai ta hanya kaza za ka nuna murnanka ba. Kowa yana da yanci ya nuna murnan shi ta hanyar da ya zaɓa. Ibn Alhaji ne ya gano wannan. To kai kuma wane ne a gaban Ibn Alhaji? Ibn Alhaji ya ce kai ka ce. Kai Ibn Taymiyyan kama Alharrani ya faɗa a cikin Iktida'u Siratul Mustaqimi qarara, yace duk mai yin maulidi zai sami lada. Yace idan ya shigar da wasu abubuwa marasu kyau a maulidin yana da zunubi. Wannan ko mai sallah ma ya shigar da abu mara kyau ai yana da zunubin abu mara kyau da ya shigar, ba mai maulidi ba. Ko mai aikin haja yanzu ana cewa a wurin maulidi ana cakuɗa maza da mata. Yanzu dan Allah dan uwa, duk wanda ya je hajji a nan wurin ya san daga cikin taron iskanci mafi muni a duniya da 'yan iska lalatattu suke yi, to taron Mina za a nuna shi ɗaya daga ciki. Duk wanda ya je hajji ya san abin da ke faruwa a Mina in an sauko Arafa. Sai a ce shikenan a daina zaman Mina in an sauko Arafa saboda wannan fasadin da yake faruwa. Fasadin babu kyau, zaman Mina sha'ira ne daga sha'airul Islami. Wannan shine addini. Amma ba ka ce shikenan ana takuda kuma yaushe ne ake takuda? Mata suna zaune a ɓarayinsu, maza suna zaune a ɓarayinsu. Wannan shine ainihin sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah. Wannan shine ainihin sunnan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yan uwa. A taƙaice to a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce mai yin maulidi zai sami hujjan wannan maulidin da yake yi a cikin in yana da niyya mai kyau. Hujjan shi kuma hujja ne mai ƙarfi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Bayan Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Abbad al-Misri sun ce su hujjan da suka gano ma maulidi shine sun gano Ibn Abbad ya rasu bayan Ibn Taymiyyah da shekara 3, hijira na shekara 730, 730 afwan. Ya ce ya samo ma maulidi hujja a cikin matan nan Da ta yi alkawari cewa in manzan Allah ya dawo lafiya daga Khaibara za ta zo gaban shi ta kada duffu, ta murna, ta nishadi. Sai na Rasulullah ya ce ki cika bakacanki. To tunda ta yi alkawarin za ta yi murna da manzan Allah, ashe ana murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi inda ya samu hujja kenan. Ko Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce shi ya samu hujja a maganan azumin Yahudawa na ranar Ashura. Sakhawi ya ce ya samu hujja akan maulidi aikin alkhairi ne. Imamu Suyuti ya ce ya samu hujja akan aƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara yin kansa yanka, ko da hadisin bai inganta ba amma za a yi istinasi da shi, kuma Suyuti ya kai ya istinasin da shi. Ko Alusi ya ce ya samu hujja a cikin ayan Qur'ani, faɗin Allah subhanahu wataala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'una. Haka dai a imma gaba ɗaya kowanne zai ce maka ga inda na samo ma maulidi hujja, sai wani ya zo ya ce wai shi bai ga hujjan ba. To dama ka isa ka ga hujjan ne? Ai baka isa ya gani ba. Ina kake da karatun islamiyya? Da karatun islamiyya ne ake ganin hujja? Wai wani an yi magana ya ce wai ka karanta Islamic studies, Islamic studies da karatun Islamic studies, karatun hand out da shi ake karatu. Karatun da in ka tara mutum in ya karanta Islamic studies ya je jami'a ya karanta, duk ba shi ya bata ilimi ba, ya yada yan iska suka ɗauki kansu daidai da manyan malamai, manyan bayin Allah. Ka yi karatun hand out shafi 15, iyakan karatun kenan, an maka jarabawa ka yadda hand out ɗin a bakin ƙofa, ka dawo a faɗi su Imamu Maliku ka ce hum rijalun wa nahnu rijalun. Ai karatu yana da salonsa, yana da yanda ake yin sa. Saboda yan uwa, gaskiyan magana maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba sai ni na ce ga hujjan shi ba. Idan muka ce waɗannan malaman masu irin wannan nauyin a tarihin musulunci ga abin da suka ce akan maulidi, ya isa kasancewa in kai baka gani ba dan baka kai ka gani ba ne. Shehu ya ce wa in dallala al-juhalu dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. In jahili ya zo ya ce wa malamai abin da kuke kai ba daidai ba ne, ai dalili saboda kai jahili ne.